Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 22. Wannan kalmomin shahada guda biyu su ne ƙofar shiga musulunci, su ne kuma rukunansa mafi girma, kuma ba a yin hukunci da musuluncin mutum sai da furici da su da kuma aiki da abin da suka ƙunsa. Da wannan ne kuma kafiri yake zama musulmi. Na ɗaya, ma'anar kalmar shahada. Ma'ana shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi ne yin furici da ita tare da sanin ma'anarta da kuma yin aiki da abin da ta ƙunsa, zahiri da baɗini. Malamai sun haɗu akan cewa furici da kalmar shahada ba tare da sanin ma'anarta ko yin aiki da abin da ta ƙunsa ba, ba shi da wani amfani, sai dai ma ta zama hujja a kanka. Kuma ma'anar la ilaha illallah shi ne babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai, matsarkaki, maɗaukaki. Rukunan wannan kalmar shahada su ne korewa da tabbatarwa, to kore haƙƙin bauta daga wani Allah, kuma da tabbatarwa shi Allah shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya. Haka kuma wannan kalma ta ƙunshi kafircewa ɗagutu. Shi ne dukkanin wani abu da ake bauta masa wanda ba Allah Maɗaukaki ba, ko da kuwa ya kasance mutum ne, tare da yardarsa da bautar da ake masa, ko dutse, ko bishiya, ko son zuciya, ko sha'awa, da nuna masa ƙiyayya da yin buƙata daga gare shi. Wanda ya faɗi wannan kalma ta shahada da bakinsa, amma bai kafircewa abubuwan da ake bauta musu ba na wani Allah a aikace, to kamar bai faɗe ta ba ne. Allah Maɗaukaki ya ce, kuma abin bautar ku abin bauta ne guda ɗaya, babu wani abin bauta da gaskiya sai shi, mai rahama mai jin ƙai. Baƙara aya ta 163. Kuma maɗaukaki ya ce, babu tilastawa game da shiga addinin musulunci. Haƙiƙa shari'a ta bayyana daga ɓata, saboda haka wanda ya kafirce wa ɗagutu kuma ya imani da Allah, to haƙiƙa ya riƙi igiya amintacciya wadda ba ta yankewa. Allah kuwa mai ji ne, masani ne. Baƙara aya ta 266. Kuma kalmar ila tana nufin abin bauta da gaskiya. Duk wanda ya ƙudurce cewa abin da yake nufi da kalmar ila shine mai halitta, mai azurtawa, ko wanda yake da ikon ƙirƙira, kuma ya ƙudurce cewa yin imani da wannan kawai zai wadatar ba tare da kaɗaita Allah da ibada ba, to haƙiƙa faɗin kalmar la ilaha illallah ba za ta amfane shi a nan duniya ba wajen shiga musulunci, kuma a lahira ba za ta kuɓutar da shi daga azaba dawwamammiya ba. Allah Maɗaukaki ya ce, ka ce da su, wane ne yake azurta ku daga sama da ƙasa? Ko kuma wane ne yake mallakar ji da gani? Kuma wane ne yake fitar da mai rai daga matacce, ya kuma fitar da matacce daga mai rai? Wane ne kuma yake tsara al'amura? To za su ce Allah ne. To ka ce da su, yanzu ba za ku ji tsoronsa ba? Yunus, aya ta 31. Allah Maɗaukaki ya ce, ko wane ne ya halicci sammai da ƙasai, ya kuma sauka muku da ruwa daga sama, sannan da wannan ruwan muka tsirar da shukokin gonaki masu ƙayatarwa, ba kuwa za ku iya tsirar da bishiyoyinsu ba? Shin akwai wani abin bauta tare da Allah? A'a, su dai mutane ne da suke kaucewa gaskiya. Naml, aya ta 60. Kuma Allah Maɗaukaki ya ce, kuma lallai idan ka tambaye su, wane ne ya halicce su? Lallai za su ce Allah ne. To ta yaya ake juyar da su daga bautawa Allah? Zukhruf, aya ta 87. Ma'anar shaidawa lallai Annabi Muhammadu manzon Allah ne, shi ne a yi masa biyayya a cikin abin da ya umarta, da gazgata abin da ya ba da labari, da nisantar abin da ya hana kuma ya yi tsawa a kansa. Kuma ba za a bauta Allah ba sai da abin da ya shara'anta. Shaidawa lallai Annabi Muhammadu manzon Allah ne, yana tabbata ne da yin imani da cikakken yaƙini cewa lallai Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne, kuma manzansa ne, ya aiko shi zuwa ga aljanu da mutane gaba ɗayansu, kuma lalle shi ne cikamakin annabawa da manzanni. Kuma shi annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bawa ne makusanci a gurin Allah, ba shi da komai daga siffofin Allah. Kuma wannan shaida tana tabbata ne da yi masa biyayya, da girmama umarninsa da haninsa, da lazimta sunnarsa a baki, a aikace, kuma a ƙudurce. Allah ya ce, ka ce ya ku mutane, lallai ni manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya. A'araf, aya ta 158. Kuma ya ce, ba mu kuma aiko ka ba, face zuwa ga mutane baki ɗaya, kana mai gargaɗi da bishara. Saba'a, aya ta 28.
Kuma ya ce, Annabi Muhammadu bai kasance uban ɗaya daga mazajenku ba, sai dai shi manzon Allah ne kuma cikamakin annabawa. Ahzab, aya ta 40. Kuma ya ce, ka ce tsarki ya tabbata ga Ubangijina, ni ba kowa ba ne face mutum kuma manzo. Isra'i, aya ta 93. Wannan tabbatar da shaidawa Annabi Muhammadu manzon Allah ya ƙunshi al'amura kamar haka. Na farko, yadda da manzancinsa da ƙudirce shi a ɓoye cikin zuci. Na biyu, yin furici da haka da harshe a bayyane. Na uku, koyi da shi da yin aiki da abin da ya zo da shi na gaskiya da barin abin da ya hana na ƙarya. Allah Maɗaukaki ya ce, sai ku yi imani da Allah da manzansa, Annabi Umiyi, wanda yake imani da Allah da kalmominsa, kuma ku bi shi don ku shirya. A'araf, aya ta 158. Na huɗu, gazgata shi akan duk abin da ya ba da labarinsa. Na biyar, mutum ya so shi sama da son kansa, da dukiyarsa, da ɗansa, da mahaifinsa, da mutane baki ɗaya. Domin shi manzon Allah ne, kuma haƙiƙa sansa yana daga cikin son Allah da so saboda Allah. Haƙiƙanin son manzon Allah shi ne yi masa biyayya wajen bin umarninsa, da nisantar haninsa, da taimakonsa, da jibantarsa. Allah ya ce, ka ce idan kun kasance kuna son Allah, to ku bi ni, sai Allah ya so ku, ya kuma gafarta muku. Ali Imran, aya ta 31. Kuma Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ɗayanku baya zama mumuni har sai ya so ni fiye da mahaifinsa, da ɗansa, da mutane baki ɗaya. Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi daga hadisin Anas, Allah ya yarda da shi. Kuma Allah Maɗaukaki ya ce, saboda haka waɗanda suka yi imani da shi, suka kuma girmama shi, suka kuma taimake shi, suka kuma bi hasken da aka saukar a tare da shi, to waɗannan su ne marabauta. A'araf, aya ta 157. Na shida, ƙudircewa sunnarsa asali ce daga shari'ar Musulunci, kuma ita sunnar kamar Alƙur'ani mai girma take wajen dogaro da aiki da ita, saboda haka ba a saɓa mata domin hankali ya ci karo da ita. Na bakwai, yin aiki da sunnarsa, da gabatar da maganarsa akan maganar kowa, da miƙa wuya zuwa gare shi, da yin hukunci da shari'arsa, da yadda da ita. Allah Maɗaukaki ya ce, na rantse da girman Ubangijinka, ba za su yi imani ba har sai sun yi hukunci game da abin da ya faru a tsakaninsu, sannan kuma ba su samu wata kunci a zukatansu game da abin da ka hukunta. Sannan kuma ba su samu wata kunci ba a zukatansu game da abin da ka hukunta, su kuma miƙa wuya gaba ɗaya. Su kuma miƙa wuya gaba ɗaya. Na faɗaɗa maka muhimmancin kalmar shahada ne domin ka san addinin Musulunci ba abin wasa ba ne. Sannan bauta Ubangiji shi kaɗai ba shi da abokin tarayya shine cikakken imani. Guje ma shirka babba da shirka ƙarama domin dawwama da tsira a wajen bauta ma Allah shi kaɗai da tabbatar da soyayyar manzon mu a zukatanmu wajibi ne. Za ka karɓi kalmar shahada yanzu nan Yahaya. Daga haka ka tabbatar ka bar kafirce ma Allah har abada. Ka tsarkake ranka da zuciyarka cewar babu wani sarki sai Allah, Annabi Muhammadu kuma manzon Allah ne. Kai Yohana ya jinjina a hankali, zuciyarsa na wani irin tsitsinkewa. Tsigar jikinsa na tashi ba tare da ya san dalili ba. Haka ma jininsa gudu yake a cikin jijiyoyinsa da sauri-sauri. Wannan yanayi sai ya saukar wa jikinsa da kasala da wani irin rauni da bai taɓa tsintar kansa a ciki ba. Baban Malam na faɗar kalmar shahada yana maimaitawa. Suna kaiwa ƙarshe sai kawai hawaye suka ɓalle masa kamar an buɗe famfo. Ya sako daga kan kujerar ya zame a hankali ya durƙusa a ƙasa. Jikinsa na wani irin rawa. A matuƙar mamakin su Baba Malam sai ganin kawai suka yi ya kai goshinsa ƙasa ya yi sujjada. Ɗan yatsa Baba Malam ya sa ya ɗauki hawayen da suka sako masa a gefen ido kaɗan. Haka ma Abban Abdullah sai da hawaye suka cika masa ido. Sai jin wata irin ƙauna da soyayya Yohan ɗin suke tana ninkuwa a zukatansu, kamar yadda shi ma ƙaunar suke sake ninƙaya a zuciyarsa. Ko da ya ɗago daga sujjada da ya kamar yadda ya ga Baba Malam ya yi ɗazu, sai kawai ya matsa ya rungume Baba Malam ɗin yana ci gaba da hawaye. Sun ja tsawon lokaci a haka, kafin Baba Malam ya ɗago shi yana murmushi. Ya ce, Yahaya, ina taya ka murna. Akwai ayyuka sosai a gabanka, amma kafin su yanzu za ka yi wankan shiga Musulunci. Cikin limshe idanu da jin wata nutsuwa ta musamman Yohana ya gyaɗa masa kai. Bisa jagorancin Baba Malam Yohan ya gabatar da wankan shiga Musulunci, tare da tsaftace wasu najisosi da ke jikinsa, kamar tarin gashin kansa. An rage shi, amma ba sosai ba, dan Baba Malam ya shaida masa barin gashi ado ne, sannan koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ma a so a yi aski tas-tas ɗin nan kai ya ta ƙyalli. Yanke masa ƙumba, duk da shi ba mutum ne mai tara ƙumba ba, tare da sauran abubuwan da suka dace su kasance a tsaftace a ƙa'idar Musulunci.
Bayan ya shirya tsaf cikin sabuwar suturar safarar ɗanyen shadda tas, wadda ta ji ɗinkin da ya masa ɗas a jiki, Baba Malam suka rungume shi suna sake masa marhaban da shigowa addinin gaskiya. Sannan suka sake zama da shi a karo na biyu domin yi masa bayani akan sallah. Yanzu kan haddasa Abba Musbahu, su ma sun shigo tawagar. Bayan an kawo musu breakfast sun ci tare, su biyar abin sha'awa. Bayyana muku irin farin cikin da nutsuwa da Yohan ke ciki a wannan lokacin ma ɓata lokaci ne. Shiru falon ya ɗauka, duk suna sauraron Baba Malam da ke zuba bayani cike da nutsuwa da ƙwarewar ilimi da sanin da Allah ya azurta shi da shi. Yohan, sallah na nufin addu'a, amma a shari'ance ibada ce, ma'abociyar karatu da ayyuka keɓaɓɓu, wadda ake fara ta da kabbara a kuma rufe ta da sallama. Sallah ita ce rukuni ta biyu a cikin addinin Musulunci, bayan kalmar shahada, wato ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, sai ita, kuma ita ce ƙashin bayan addini. Saboda girmanta da matsayinta Allah bai aiko mala'ika da ita ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kirawo Annabi sallallahu alaihi wasallam a daren Isra'i da Mi'raji ya bashi ita. Yana daga girman sallah, ambatanta da Allah Maɗaukakin sarki Yesu 58 a cikin Alƙur'ani, kamar inda yake cewa wa aqimus salat, Baƙara aya ta 43, ma'ana ku tsaye da sallah. Da kuma inda yake cewa qul li ibadil ladzina amanu yuqimuna salata, Baƙara aya ta 31, ma'ana ka faɗa ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ga bayina da suka yi imani su tsaye da sallah, da sauran wurare a cikin Alƙur'ani da dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bainar rujul wa bainal kufri tarku salat, rawahul Muslim. Ma'ana tsakanin mutum da kafirci shine barin sallah. Kuma ana umartar ƙaramin yaro da yin sallah tun yana da shekaru 7, kuma idan ya kai shekara 10 a doke shi in yaƙi. Sallah ba ta yiwuwa sai da alaula. Yanzu za mu je ka ga yadda ake alaula kafin sallah. Baba Malam ya faɗa yana miƙewa. Gaba ɗaya suka biyo shi ƙofar toilet ɗin da ke cikin falon, yayin da Yohan da Baba Malam suka kasance daga ciki. Yadda ake yin alaula shine: na ɗaya, da farko yin niyya a zuci, sannan ka ce bismillah, sannan ka wanke tafukanka na dama da na hagu kowanne sau uku. Na biyu, ka ɗebo ruwa ka kuskure bakinka ka zubar da ruwan sau uku. Na uku, ka ɗebo ruwa ka shaƙa a hancinka ka fatar shi ma sau uku. Na huɗu, ka ɗebo ruwa ka wanke fuskarka gaba ɗayanta sau uku. A lura cewa wanke fuska yana farawa ne daga farkon goshinka har zuwa ƙarƙashin haɓa, wato kusa da maƙoshi, a tsayinta kenan. A faɗi kuma tun daga gefen kunne na dama zuwa gefen kunne na hagu. Na biyar, a wanke hannu tun daga tafuka har zuwa gwiwa hannu na dama da na hagu shi ma sau uku. Na shida, a ɗebo ruwa a yi shafar kai, wato a tafin hannu, a shafo tun daga farkon goshi har sai an kai ƙeya, sannan a sake dawowa farkon goshi. Na bakwai, shafar fatan kunnuwa na dama da na hagu. Na takwas, a wanke ƙafafu na dama da na hagu tun daga tafin ƙafa har zuwa idon sawu. Addu'a bayan yin alwala. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Muslim ne ya rawaito. Ko kuma ka ce, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Dabarani ne ya rawaito. Wannan ita ce alaula ya haya, kuma da ita ce ake gabatar da bautar Allah. Idan babu ita babu sallah. Akwai abubuwan da suke warware ta, amma za mu ajiye su zuwa nan gaba, a neman ilimi za ka san su. A yanzu muna tsinkayar jiran shigowar lokacin azahar ne, dan a ka'ida kowane musulmi na gabatar da sallah biyar ne a rana. Akwai nafilfili da mutum kan ƙara da su domin samun kusanci da Ubangiji. Amma dai waɗannan biyar ɗin da zan lissafa maka su ne wajibabbu, wanda duk ya bar su ko ya sakaci da su, hakika bai cika cikakken musulmi ba. Salloli wajibabbu. Ya zo a hadisin Talhatu bin Ubaidillah cewa wani balarabe ya ce, ya ma'aikin Allah, mai Ubangiji subhanahu wata'ala ya wajabta a gare mu na daga sallah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salloli biyar a cikin kowane wuni da dare. Salloli wajibabbu guda biyar su ne: asuba, azahar, la'asar, magariba da isha. Lokutan sallan da adadinsu kuma su ne: asuba sallah ce da ake yin ta raka'a biyu, lokacin yin ta kuma shine bayan bullowa alfijir na gaskiya. Sannan ana yin karatunta a bayyane, Fatiha da sura a kowace raka'a, Sannan a yi tahiya a yi sallama. Azahar sallah ce da ake yin ta raka'a huɗu. Lokacin yin ta yana farawa ne idan rana ta bar tsakiyar sama, ta karkata zuwa ga mafaɗarta. Sannan ana yin karatunta a asirce. Fatiha da sura a raka'o'in biyun farko, sai a zauna a yi tahiya. Sannan a yi Fatiha kaɗai a raka'o'in biyun ƙarshe, sannan a sake yin tahiya a yi sallama. Amma a ranar Juma'a, sallar azahar tana zamowa sallar jama'a, inda take koma raka'a biyu, kuma ana yin karatunta ne a bayyane bayan liman ya ƙare huɗuba. La'asar sallah ce da ake yin ta raka'a huɗu, lokacinta kuma na farawa ne daga inda inuwar abu ta daidai da tsayinsa. Sannan ana yin karatunta a asirce. Fatiha da sura a raka'o'in biyun farko, sai a zauna a yi tahiya, sannan Fatiha kaɗai a raka'o'in biyun ƙarshe, sannan a sake yin tahiya a yi sallama. Magariba sallah ce da ake yin ta raka'a uku. Lokacin yin ta shine idan rana ta faɗa a mafaɗarta. A nan Najeriya fuskar yamma. Amma ana yin karatun raka'o'in biyun farko da Fatiha da kuma sura a bayyane ne. Sai a zauna a yi tahiya, sannan a miƙe a yi raka'a ɗaya ta ƙarshe, a karanta Fatiha kawai a asirce, sannan a sake yin tahiya a yi sallama. Isha sallah ce da ake yin ta raka'a huɗu. Lokacin yin ta yana farawa ne idan shafaki ya ɓuya, wato ɗan jajajen nan na bayan faɗuwar rana idan gari ya fara duhu. Sannan ana yin karatun raka'o'i biyun farko Fatiha da sura a bayyane, sai a zauna a yi tahiya, sannan Fatiha kaɗai a raka'o'in biyun ƙarshe a asirce, sannan a sake yin tahiya a yi sallama. Sai kiran sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hayya ala salat, hayya ala salat, hayya ala falah, hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Wannan shine lafazin kiran sallah. An so ga wanda ya ji kiran sallah ana kiran sallah yana maimaita abin da mai kiran sallah yake faɗa. Sai a wajen faɗin hayya halal salat da kuma faɗin hayya halal fala, a madadin ka maimaita su idan mai kiran sallah ya faɗe su, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Ta lallai fa addinin musulunci mai daɗi. Abokan hira, za mu tsaya a nan, za mu tashi yadda ake yin sallah. Kada dai ku manta, Yohan fa ya shigo cikin haske, kuma dukkanmu muna taya shi farin ciki. Maɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta kuwa har kullum abokiyar hira.